لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren 29 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 18 ga watan 1 shekara 2026. Wannan kuma in Allah da shine kasa na 1058 cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfano da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu ne daga nan Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith kamar kullum makanta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa, da fatan Allah ida nufi, Allah ka ji kan malamin kuma Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Muna nan cikin Kitabul Magazi, inda muke tattauna bayanai game da yaƙin Uhud. A jiya mun yi karatu ne yadda malam ya kawo mana hadisin labarin gwabzawar da aka yi tsakanin musulmi da mushrikan Qurayshawa. Musulmi sun fara cin nasara a karan farko, amma sai aka samu waɗanda manzon Allah ya aje a saman dutse ya ba su kayan harbi ya cewa kasa sauko, su ne rumat, sun saba umarnin manzon Allah sun sauko, wanda haka Allah ya sa ya juyar da nasarar ta koma hannun kafarai, har aka kashe mutum 70 cikin musulmai. To bayan ƙura ta lafa ne, wannan babban kafirin kwamandan kafirai a yaƙin shine Abu Sufyan, lokacin kafin ya musulunta, ya zo yake tambaya, shin a cikin jama'an nan akwai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Annabi ce kar amsa mashi. Akwai Abubakar? Annabi ce ka amsa mashi. Akwai Umar? Annabi ce ka amsa masa. Ya sake maimaita tambaye sai da ya gama a ta biyun ko a ta ukun, sai Abubakar, Umar ya ce manzan Allah an bashi amsa ne? Annabi ce ba shi amsa. Shine Umar ya ce to abin da ke bakanta maka rai, abin nan da baka son ka ji shine to suna nan da ransu, murna ta koma ciki. Ina fatan fahimci wannan abin. To shine ke cewa a cikin wanda aka kashe cikin musulmi za a ga abin da ke ce shi musula, an kace-kace da gawa. Ya ce to ba shi ba da umarni ba, amma hakan bai bakanta mai rai ba. A nan muka kwana a hadisin da ya gabata ko a ji kenan. To a cikin haka Ibn Hajar ya ɗan da wasu fawa'id na wannan hadisi, za mu ɗan karanta su insha Allah ta'ala. Shine cewa wa fi hadal hadis min al fawaid, a cikin wannan hadisin makaranta akwai fa'idoji da yawa. Na farko ce manzilatu Abubakar wa Umar minan nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan yana nuna matsayin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa khususiyatihima bihi, da yadda suka keɓanta da shi, ya zama sun zama su ɗin na musamman ne a wajen shi. Bi haithu kana ada'uhu la ya'rifuna bi dhalika ghayrahuma, ta yadda ta maƙiyan manzon Allah, maƙiyan musulunci, ba su san wani na da wannan irin matsayin ba in ba wa'annan guda biyun ba, Abubakar da Umar. Idh lam yas'al Abu Sufyan an ghairihima, domin Abu Sufyan da ya tashi tambaya bai kira wani ba in ba wa'annan guda biyu ba. Ina fatan fahimta. To wannan Ibn Hajar al-Asqalani kenan yake faɗin wannan magana, cewa wannan hadisi duk wanda ya karanta shi, in dai ba wani cuta ce a cikin zuciyar mutum ba, ba shakka ya san menene wannan, nuna daraja ce a wajen sai na Abubakar da Umar.
Kuma yana nuna cewa su kansu kafarai, ba ma musulmi ba, dama musulmi ba wanda ke ja in ja a gan Abubakar da Umar akan su shugabannin musulmai ne. Amma su kansu kafarai sun san cewa wa'annan idan har suna nan da rai, to waccan nasarar da ka samu yaƙi aikin banza ce, ba nasara ba ce, ba abin murna ba ce. Ina fatan fahimta. Amma idan an gama da wa'annan, to suna kallon duk sauran da suka sauracin sabai ba abin a damu ba ne a kansu. Wannan ya nuna darajar sai na Abubakar da sai na Umar. Wannan kuma shine aƙidar musulmi, cewa a cikin wannan al'umma bayan annabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba wanda ke da daraja irin ta Abubakar, sannan Umar, sannan Uthman, sannan Aliyu. Duk da tsakanin Uthman da Aliyu an samu saɓanin malamai, amma magana ta tabbata kan cewa a aƙida Ahlus Sunna shine Uthman ana gabatar da shi akan Sayyidina Umar. A yanda kaga jerin tsarin da Allah ya aje su ɗin nan, bayan raso manzo akan Sayyidina Aliyu, bayan raso Abubakar, manzo Allah Abubakar ya hau, sai Umar, sai Usman, sai Ali. To haka suke a tsarin musulunci. Jama'a, na fata mun fahimci wannan abun. Duk wanda ya kawo wani abu saɓanin wannan, to saɓanin abin da musulmai suka sani ne, wani abu yake so ya kawo na daban. Shine ina shara ga 'yan ɗariƙa waɗanda ba su san usul na Shi'a ba, masu ƙoƙarin fifita Sayyidina Ali ɗan Abi Talib akan Abubakar da Umar da sauran sahabbai. Sai ga suna fifita ta hanyar su suna cewa wai Aliyu adi ya fi sauran sahabban manzan Allah ilimi. Sai su kawo hadisai na ƙarya su jingida wa annabi ya ce wa annabi Aliyu ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha. Wai annabi ya ce ni ne birnin ilimi, Aliyu ne ƙofarta. Na'am, wannan hadisi Imamu Tirmidhi rawaito da su, amma hadisai ne da'ifai. Ina fatan fahimci wannan, ba su tabbata ba. Kuma ko da a ce an faɗa haka ɗin, ai bai nuna cewa mene kuma dan wane ya fi ilimi kuma ya fi kowa kenan. Ina fatan fahimta. A cikin malaman masu daraja falala sukan ce akwai malaman su, su ma sun sa akwai nasu malaman, amma ba dole fi su falala. Kuna nufin a zamanin Malam Abubakar Gumi ba nufi Abubakar Gumi ilimi ne? Ko zamanin Malam Albani ko Malam Jafar ko ba wanda suka fi su ilimi ne? Ai ba nan take ba abin. Fin ilimi ba kuma shine fin daraja ba. Su sahabban mun kanta da ku da kan suke cewa in maganar ma ilimin ce, to wa kana Abubakar a alamana. Mun kanta da ku a nan waje a cikin Sahih Bukhari suka ce Abubakar ya fi mu ilimi gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. To wani abu da muke so mu faɗakar, wasu suna zuwa su karance karance, ɗebo nan ɗebo nan wajen. In suka ji suka ɗauko Aliyu Almaliki da sauran irin su wannan Alhabashan, wasu malamai suke magana har da maganar shi Al-Imam Ibn Hajar a cikin littafansa da ya rubuta game da Ibn Taimiyya, cewa Ibn Taimiyya yana ɗaukan zafi akan Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda. Tare da fa shi Ibn Hajar ba haka yake nufi da su yana insha suka ɗauka ko wancan batattu ba, tunda in ya zo yana yaban Ibn Taimiyya zai ce maka mutum ne wanda duniya bata taɓa gani irin shi ba bayan shi harkar ilimi. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma yana gan cewa kaman Ibn Taymiyya yana zafafawa, amma sai a wa Ibn Hajar gyara da wanda suke da irin wannan tunani din, shine cewa abin da ya ja suke ganin kaman Ibn Taymiyya ya zafafa, haske danganta shi da nasibanci. Nasib shine wanda yake faɗa da Aliyu da iyalan gidan Aliyu, Allah ƙara masa yarda, wanda ba sa ƙaunarsu su ake cewa nasiba. Kamar da wanda ba sa ƙaunar sabai ake ce da su 'yan Shi'a Rafida, wanda ba sa ƙaunar Aliyu da gidansa kuma sai a ce da su mene? Nasiba. Kun fahimta? To har wasu kan ga danganta Ibn ta cewa nasibi ne. Allah kyauta. Shi sa ya rubuta alamiyar sa hubbu sahabati kulli li madhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. To me zaka ce da mutum kuma? To abin da ya haifar da wannan matsalar da har ta kai su ga wannan fahimta din shine, duk sanda wani mai daraja yake nan da darajarsa, sai ka zo ka samu wanda bai kai wannan daraja din ba, to sai ka ce kana so sai ka sa wannan da bai kai ba sai ya fi wancan. To lalle lalle sai ka jawo aibi ya bayyana, sai ka wato kana aibata wannan din ne. Kamar da na ji maganar Zakzaky ya taɓa wannan magana, masu cewa Aliyu Allah ne, masu rubuta shi shi da kanshi ya ce wannan ba yabo ba ne, sukar Aliyu ne shi ma. Ina fatan fahimta. Bari ma kuma sa za ku gane. Yanzu idan ka samu mai arziki irin Dangote, Ina fatan fahimta. Sai ka wani mai arziki a cikin anguwarku misali, sai ka ce kana so sai an fahimci fa wannan mai arzikin na anguwarku ya fi Dangote kuɗi. Kamar ku gane ba. Eh? Yanzu ka yi wannan mutumin ne koko kana ƙoƙari ka fito da menene ɗin shi, aibubukansa, don za a tambaya to motocin shi nawa ne, ko ba haka ba? Za a ce jiragen sama private jet guda nawa ke da shi. To an wanda bai, to kun faci abin kuwa? Za a fara tambaye tambaye. To abin da suka kenan ƙoƙarin a ce Aliyu ya fi Abubakar daraja. To babu shakka to za a kai ga a comparing. In an yi kuma sai na ƙasin Aliyu ya bayyana dangane da wa? Dangane da Abubakar. Ba wadan shi mai na ƙasin ba ne, amma dangane da Abubakar ɗin. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Kamar wancan mai kuɗi na anguwa ko inda za a bar shi lafiya sai a ta yallaɓai yallaɓai. Ba wai mara batalaka ba ne mara kuɗi, a mai kuɗi ne shi. To amma ƙwarin gwada shi da ɗaga shi akan wancan ne shi ne haifar da matsala. Haka ƙwarin ɗaga Aliyu akan dukkan sauran sahabbai kai saboda hauka da wauta ma har da ɗaga shi akan sauran dukkan annabawa ma. To kaga wannan aka ce za a zauna abu abin filla filla, to irin abin da Ibn Taymiyyah ke na ce Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqd kalami shi'ati wal qadariyya, gashi na littafi a bayan mu, ina fatan fahimta. Yawa Minhajus Sunna gashi nan abin da yake nan. To tunda kun ce Aliyu ya fi ilimi, ina jin wannan karatun da ku a nan ma ai, tunda kun ce Aliyu ya fi ilimi, a zamanin manzon Allah yana yin fatawa? Baya fatawa. To a zamanin manzon Allah waye da suke iya fatawa? Abubakar na yin fatawa a lokacin, Umar na yin fatawa. To kaga to sai ku ja mai kenan minus one kenan. Haka ne ko ba haka ba? To fatawoyi nawa ya bayar a tsawon lokacinsa? Shi Abubakar fatawa nawa ya bayar? Wanne wani suka ci, nawa ne suka faɗi? Nan za ku ja. To sannan shekara na hadisai nawa ya karantar, wannan kuma shekara hadisai nawa ya karantar, za ku ja nan. To wane wajen za ku ta jawo a jawo ana aunawa, shi za su haifar da matsala ɗin. Amma wallahi Allahu ya alamu, wallahi ba mu da gilli akan wani rikicin sahaba abin nan qarabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Da haka duka ayyan mu galiba za ga cewa iyalin gidan manzo Allah muke sa suna, domin ni da ke maganar sunan ƴata ta fa sunanta Fatima, ba don kuma na da uwa ta uwa gwaggo ko inna Fatima, saboda kaunana na Fatima. Amma kawai kirkirin sai ce maka ba ka san iyalan gidan manzo Allah, kana kin Fatima. Wannan ba hauka bace? Ina fatan fahimta. Kaman kai ne za a ganka a matsayinka ba haushe wani ce wallahi in yamuri ne kai. Ka ce a ta yaya ni ban iya yamuranci ba, ba abin ce shi dai bai daba kai inyamuri ne. Da ka ga hauka ta zo cikin wannan abin. Yaushe ni na san ina son manzon Allah, ina son sa iyalan gidansa, ina son sahabbai, sai ce ba haka ba ne. Shi ne bi ya ce hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Ina fatan fahimta. Baicin kuma a cikin littafin Minhajus Sunna din fa, idan ka bi ka je na bayani kan falaloli da darajoji, kai har littafi yayi musamman dan bayanan matsayin haƙoƙin Ahlul Baiti. Allah dai ka samu dace. Don haka wannan magana ce muttafaqun alaiha cewa ba wanda ke da daraja a cikin wannan al'umma kamar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yarda. To mu koma cikin hadisi. Malai ce qala akhbarani Abdullah ibn Muhammadin qala haddathana Sufyan an Amr an Jabir radiyallahu anhu qala istabaha al-khamru yawma Uhud nasun thumma qutilu shuhada. Malai ce akhbarani Abdullah ibn Muhammad, Abdullah dan Muhammad ya bashi hadisi, qala haddathana Sufyan, ce Sufyan ba mu hadisi, an Amr daga Amr, an Jabir daga Jabir qala ce istabaha al-khamra yawma Uhud nasun, wasu mutane sun wayi gari da giya a cikin su ranar yaƙin Uhud. Shine istaba, asalin nasu shine fa'il na nasu na istaba din, domin ista fi'ili ne madhi ko nasu su ne fa'il marfu. Ina fatan alkhamr shine fa'ulun bihi. To wasu mutane sun wayi gari da giya a cikin su ranar yaƙin Uhud, sun maƙutilu shuhada, sannan kuma suka mutu suka aka shi sa matsayin shahidai suka tafi aljanna. Me wannan magana take nufi? Me magana take nufi? Malam Bici, ma annaka jita mutaakhiran.
Malam, wallahi la
Da haka yake nufi ba Bukhari. Abin da yake so ga maka cewa yawwa, na'am.
Sun wayi gari ba musulmai ba, daga baya suka musulunta kuma suka je jihadi, haka musulmai yaƙi suka shahada.
A'a, istabha nasu ana nufin cikin musulmai, na'am. Eh? Very good. Abin da ake so ka fahimta shine haramcin shan giya yana tafa da tarihin yaƙin Uhud ne. Sai bayan yaƙin Uhud sannan aka haramta shan giya. Ina fatan kun fahimta. Na'am.
Lokacin kamar haramcin shan giyan bai yi ƙarfi sosai.
Ba bai yi ƙarfi ba, in da haramta ba su sha ba. Lokacin da aka haramta bai faru, za mu karanta a nan wajen mun je tafsiri, kitabun tafsiri. Sanda aka haramta ai kwararar da ita suka gaba ɗaya. Garin Madina duk kwalbati da gani giya ce. Wani ɗan kasuwa ne ya yi oda ta kata naira miliyan 100 kaza. Yana jira kasuwa ta zo a ci kasuwa a ci riba, aka ce kuma an haramta. Sai ya sa bula, ya sa sanda, ya tafasa tuluna. Fus fus suka ƙwace suna ta zubewa, aka sa ƙura. Don Allah ce fa hal antum muntahun, suka ce intahaina. Allah ce kun bari, suka ce mun bari. Aka fafasa ta. Wanda ya sha in ta sake shi kuma shi kenan. Ina fata kun fito na abu. Giya ta zama wani abu ne kamar fitina. In baka gane ba ka je ka samu baka tafe wanda bai musulunta ba. Ka tambaye shi labarin giya. Haka ne ko malam? Ba wanda ya zauna wajajen su ne a nan? Wallahi ka je ka same su wanda ba su musulunta ba yanda suke da giya malam. In ka ce za a haramta giya wani sai ya suma ma.
Kuma malam, galibin su ma ba su san musulunci ne saboda shan wannan.
To ka ji ba wani ce watakila ma ba sa son musulunta ne saboda mene? Saboda ka ana shan giya. Ai akwai wanda shi akan shan giyar ya je kashe kanshi. Waye kenan wannan? Malik ko? Masha Allah. Shi akan a hana shan giya gaskiya ba zai iya kin musulunci ba, kuma ba zai iya daina shan giya ba. Ya gwammace gare shahada giya. Allah ya kyauta. To wayannan mutane sun wayi gari da giya a cikin, sai aka kada kugen fita yaƙi da sauran maye a jiki, amma ka suka tafi suka je aka yi yaƙi da su kuma aka kashe su, suka yi shahada a filin yaƙi. Za su tacin 'yan aljanna kenan. Sun samu mutuwa mafi daraja a wajen musulmi, domin musulmi jama'a baya nisan baya kyamar mutuwa. Duk musulmi ba mutuwa ce abin tsoro a wajen shi ba. Kun yarda haka? Eh? Me abin tsoro a wajen musulmi? Me zai taras? Me ya shuka? Me ka shuka shine abin tsoro, amma mutuwa ba ta ba tsoro musulmi tsoro, saboda yana kwaɗayin wani abu a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Watar juna minallahi ma la yarjuna. Amma shi kafiri shine ke kallon mutuwa ita ce asalin asara gaba ɗaya. In kuma ma kallon haka, shi yasa akwai irin mutuwar da wasu habbudi suke. Mutuwar da Malam Jafari a masallaci yana sallah Yesu juda kai Allah sunna, mun gode wa Allah. Shi kan bai mutu da diwani ba. Yana sallah fa malam ya fuskanci gabas, goshi a ƙasa. Aqrabu ma yakunu abdu min rabbihi fa jama'a. La haula wala quwwata illa billah. Aka zindimamar bindigogi ratatata ɗin nan, amma wannan bai sa ya manta da kalmatu tauhidi ba. Ha ba wani aiki sai Ahlus sunna malam. Allah mun gode ma. Shi yasa shehun ɗariƙa, shugaban ɗariƙar ta Najeriya kakaf a lokacin shine Malam Isiyaka Rabiu. Ya ce wallahi da ana siyan irin mutuwar Jafar da kuɗi da ya ba da nashi kuɗin ya siye ta. Da ana sai zai miƙa kuɗin shi sai wannan mutuwa ɗin. Ina fatan fahimta. Rayuwa akan sunna kenan malam. Da haka Ustaz ka rayu, ba wai kai Ustaz ka kowa kira muke rayu akan sunna, ka tarkata masa kacau kacau, ka watsa masa kayan su, ka riƙe na Annabi Muhammad. Duk wanda ce maka zaka ce a ina ne annabi, ina ne sahabbai suka ce ayi, in ya ce ga wajen ka ce fa ni'ima, in ya ce eh to Shehu ne suna da falala, sai ka ce eh to shi annabi baya da falalan ne, sahabbai ba su da falala, a gama in ta annabi mana falalas. Sai mu haƙura shi shehi riƙe tashi da ku da kuke zan da Shehu, mu ko mu riƙe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Eh to ai Shehu ma ya ga ana mafarki, muka ce a muna son wanda ba a mafarki aka yi ba. Ina fata an fahimta. Duk wannan ruɗan haka ke ɗiban su ba. Eh Shehu yana sauke Qur'ani sau 1000 a dare ɗaya, mun je ta sauka, mu dai ga mana na annabi ya ta sauka, ya sauka sau miliyan a dare ɗayan ma, amma ya je riƙe nashi ina na manzon Allah. Ina fatan fahimta. Ina jin simple mathematics wannan, ba wani hayaniya. Amma wani sai ce attafau an zagi Shehu ne, a zo a kashe wani yana zagin Shehu ne. A halin lazimin maganar da za a faɗa shi kuma shi wa ke zagi kenan.
Allah kyauta, Allah ka samu gane. Malai ce qala haddathana Abdanu qala haddathana Abdullahi qala akhbarna Shu'ba an Sa'd bin Ibrahim an abi Ibrahim anna Abdurrahman bin Auf utiya bi ta'amin wa kana sa'ima fa qala qutila Mus'ab bin Umair wa huwa khairun minni kufina fi buddatin idha qudda ra'suhu badat rijlahu wa in qudda rijlahu ba da ra'suhu wa urahu qala wa qutila Hamzatu wa huwa khairun minni thumma busida lana min ad-dunya ma busida aw qala أعطينا من الدنيا ما أعطينا وقد خشينا أن تكون حسناتنا قد أجلت لنا ثم جعل يبكي حتى ترك الطعام. Wannan hadisi ma da samu daga Abdan, daga Abdullahi, daga Shu'ba, daga Ibrahim dan Sa'ad, shi kuma an abi babansa Ibrahim kenan dan gidan Abrahman dan Auf, daga baban shi kuma Abrahman dan Auf, ya ce ute bi dami, an zo Abrahman dan Auf da abinci, wa kana sa'imin, ya kasance na azumi. Faƙali sai ce qutila Mus'ab bin Umair, da aka kawo abincin alhazai za a buɗe baki, kakaji nan ga farfesu nan ga abin irin dai na masu kuɗi. Sai kuma ya tsaya fara tunani, sai tuna akwai ɗan uwan shi musulmi wanda talauci ya bayyana tsantsa a kansa, shine Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ɗin asali ba talaka ba ne, domin uwar shi Khunas bintu Malik tana daga cikin manya-manyan attajiran masu kuɗi a garin Makka, amma kuma ta zama muguwar makiya addinin musulunci, ba ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan har yaƙin Uhud da zo sai da ɗauki nauyin sojoji ta zo da kanta kuma. Ina fatan fahimta. Amma shi Mus'ab sai ya haƙura da mene? Sai ya haƙura da duniya, sai ya dawo wajen Allah maɗaukakin sarki, ya dawo manzon Allah. Da aka ma yana ga cin waɗanda aka aiko Madina da farko farko ya fara karantar da musulmi kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah bai sa yi tsawon rai ba, aka zo yaƙin Uhud aka kai shi a wannan yaƙi din yi shahada. Ina fatan fahimta. To kaga shekara ta uku aka yaƙin Uhud, lokacin musulmi ba su zauna sun samu natsuwa an kafa kasuwanci an kafa abubuwa sosai yadda ya kamata ba, kuma ana ta shirin yaƙe-yaƙe ne a lokacin. Kasan yaƙi akwai cin kuɗi. To shine sai ya tuna, to da Mus'ab ya mutu shine ya ce ko likafan nubin ne shi ba, sai ce qutila Mus'ab bin Umair, an kashe Mus'ab bin Umair wa huwa khairun minni, kuma ya fi ni alkhairi. Amma malamai suka ce lokacin kafin a ayyana su a cikin 'yan aljanna ne kenan. Ina fatan fahimta, ko kuma ya zama tawadu ne na Abraham dan Auf, amma ba yadda Mus'ab ya kai Abraham falala, saboda Abraham yana ga cin asharatul mashahuri lahum bil janna, yana ga cikin suka yaƙin Badar da sauran yaƙe da aka yi. Haka bayar rasuwar manzon Allah ya ringa taimakon khalifofi Abubakar, Umar, Usman, da dai haka ya ci gaba da wannan hidimomi na addini da dukiyarsa da rayuwarsa. Ina fatan fahimci wannan abun. To sai ya ce wa kuffina fi burdatin, an rufe shi a cikin wani bargo nashi, in guddiyar asu badat rijlahu, idan aka ja bargon aka rufe kansa sai kafafuwa su fito. Wa in guddiyar rijlahu ba da ra'su, idan aka rufe kafafuwan sai kai ya bayyana saboda gajarta, ba kuma wanda za a iya samu wani, babu wanda za a samu da alilbe shi da shi a mai kafani. Wa urahu qala, ina tsammanin ma ya ce da mu wa qutila Hamzatu wa huwa khairun minni, an kashe sai na Hamza halalun kuma shi ya fi ni alkhairi. Shi wannan ana mai laƙabi da sayyidul shuhada'i. Sayyidina Hamza baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A cikin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga cikin waɗanda suka musulunta da wuri gaskiya, sayyidina Hamza ba ya shekara ya musulunta wajen shekara ta 6 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama mai bashi kariya da gudunmawa da kuma ƙarfafa musulmi gaba ɗaya ma. Jama'a an fahimci wannan abun. Kuma shi Hamza dai ba gaba da gaba ba, sai haya aka ɗauka ta wani gwanin harbi sniper, ina fatan fahimta, ya laɓe ya harbo shi, amma dai ba gaba da gaba ba, in dai Hamza ne. Allah sa mu dace. Kuma yana cikin ahlul baiti kenan ko? To ya ce an kashe shi kuma ya fi ni alkhairi. Summa busida lana min ad-dunya ma busida. To yanzu gashi kuma an shimfiɗa mana duniya irin yadda muke gani an shimfiɗa ta ga ta nan. Ma'ana haka an yalwata mana duniya, mun same ta sosai. Au qala, ko ya ce udina min ad-dunya ma udina, an ba mu duniya irin abin da aka ba mu. Wa garkhashina an takuna hasanatuna qad ujladana, muna jin tsoron kada ya zama kyawawan ayyukanmu da muka yi wa Allah Na imani da hijira da jihadi da sadaka da hajji da umara, kai zama shine aka fara biyan mutum a nan duniya, kai zama fara rage kan mulada kenan. Sun maja'ala ya biki, sannan sai Abraman ya fara kuka hatta tarkaɗa ma har ya kai ga ya bar abinci ma ba zai iya ci ba. Ina fatan fahimta. Wannan hadisi akwai darussa da yawa, amma bari ji ga bakin ku, wani darasi da wani darasi za mu sa cikin wannan hadisi na Abraman?
Kamar jin tsoron Allah da har ya kai ya kasa ma cin wannan abu mai daɗi.
To malam ce jin tsoron Allah ya kasa cin abinci. Anya wannan abin zai fito a cikin nan kuwa? Sai wa?
Akwai sadaukarwa.
Tawalu ai na faɗa, wanda ban faɗa zaka kawo. To na'am. Tawadu?
Komawa ga Allah.
To ta ina malam?
Ba tuna abin da ya faru ba ne ba da sauran abubuwan da ya yi. Ai Allah ya sa ma an ɗauke shi da Bauchi kuma yanzu ga
Ustazu ba shi a ciki, mu ci gaba.
Ai ka cika.
To kan faɗi wanda na faɗa, naku nake so in ji dabo in ga muna tare. Daga ciki akwai wata ka'ida da malamai suke cewa man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Mus'ab bin Umair ɗin nan me bari? Dukiya ce bari ta mahaifiyar shi. To sai Allah ya bashi wannan shahada din. Allah ya musa mai abin da ya fi wannan dukiya din alkhairi. To shi kanshi Abdurrahman dan Auf din shi ma ka duban da aka yi jira me bari? Mai arziki ne tun a garin Makka, amma ya haƙura ya bar dukiya yana kallanta. Kaga attajiri da ya saba da kuɗi yana ganin kuɗin shi da abubuwa, ya haƙura ya bar su. Aka ce sai da ɗauki abinci da kuɗin kashewa a hanya da ɗan raƙumi zai kai shi da ya takobinsa, ya ce ya yadda. Annabi ce na duki, ya ce na bar wasu can na dawo. Annabi ce ma da wannan kasuwanci da kai. Ina fatan fahimta. Dan Allah bari ko to sai da Allah ba gashi na faɗa summa busida mina duniya ma busida, an shimfiɗa mana an yalwata mana duniya, sai da Allah ninninka masa abin da ya rasa a can wajen. Da haka duk wani abu da kake gani aka ce Allah bai da shi ba, kana ganin ka saba da shi ko kuma zai haifa maka matsala tattalin arzikinka, in dai akwai rashin yadda Allah abin ka bar shi, in dai dan Allah kai zai Allah zai musanya maka. Shine Abbas lokacin da aka kama shi a bursunan yaƙi, a yaƙin Badar ne ko? Yes, a yaƙin Badar. Sai yake cewa sa manzo Allah mene? Ai shi ba da sarran shi ya shigo ba, an matsa mai ne, kuma shi ma musulmi ne. Allah ce a'a, ka bari mu gani, in ya alimillahu fi qulubihim khairan yutihim maza khairan mimma ukhidha minhum. In dai da gaske ne to ko Allah zai ba su mafi alkhairin abin da aka amsa a hannunsu. To kuma da aka yi kaɗan da yake da gaske ne, sai gashi suna ɗiba, annabi ya tara dukiya masallaci, abba zo ka ɗiba, har ya ɗiba abin da ya fi ƙarfin shi. To duk wanda ya bar wani abu tsakanin shi da Allah, yana ganin ya rasa shi, amma ba wani abu ya sa rasa ba, sai don Allah maɗaukakin sarki, rashin wani abu na shari'a ko, to wallahi tallahi sai Allah ya musanya mai da abin da ya fi alkhairi. Kun fahimci wani abun ko? To akwai wata fa'ida a nan kuma wadda malamai suka ce dama duk mutum da ke neman istiqama cikin addininsa to ya riƙe wani abubuwa ɗin. Na farko karatun Qur'ani, karatun Qur'ani da tadabburin Qur'ani, ka ringa kanta Qur'ani, kakka bari sai azumi ya zo ka ringa karatun Alqur'ani, ka ringa karantawa, ka ringa ƙoƙarin sanin ma'anoninsa wajen bibiyan tafsiran malamai almawthuquna bihim, malaman da aka yi sun iya tafsirin, dan yanzu tafsirin ya zama gashi nan kala kala. Ka je ka saurara tafsirin ka, ya zama a wayarka akwai kasa ɗin Malam Ja'far, tafsirinsa complete, akwai na Abubakar, Malam Abubakar Gumi, akwai na Malam Albani, akwai irin su Dr. Sani Rijiyar Lemo, su Malam Ibn Usman, akwai malaman da an san sun iya tafsiri. Ina fatan fahimci wani abun. Sai ka rinka ƙoƙarin kana Allah ga zuciyarka, kana ƙoƙarin sanin ma'anonin Qur'ani din. Wani yana tabbatar da diga-diganka akan sunna da kan daidai. Sai karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan sai karatun siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to nan sai karatun sira kuma ta magabata. Ka ringa bi kana karatun tarihin magabata, zai ƙara maka kazar-kazar, ya ƙara maka gudu inda kake son gudu, ka birki da kake son jibiki, zai buɗe ƙwaƙwalwarka sosai. Ina fatan fahimta. Abinda Abdurrahman dan Auf yake na yi, da aka kawo abincin, tunawa da ya gaggawa ne wani sabiki da ya gabata shine Mus'ab ko wannan, sai sa mai haka din, sai mai tasiri, ya fa mai da zuhudu, abin da ake cewa zuhudu, sai zama ya kyamaci ga duniya suna ita, Ta zama a bakyama a wajen shi ma. Me ya haifar mai da haka? Nazari da karanta tarihin magabata. Ina fatan fahimci wannan abu. So Allah ya samu dace. Kuma alhamdulillah bil alamin, malamu duk sun yi mana gashi nan. Ga malam Zahabi ya mana Siyaru A'lamin Nubala, ga Baihaƙi menene wani littafin, ga wannan menene suna Hilyatu Auliya ɗin nan, ga littafin da malamai da suka rubuta dai kan tarihin magabata, zaka kanta zaka karu insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. To malam ke cewa qala haddathana Abdullah ibn Muhammad qala haddathana Sufyan an Amr wa sami'a Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qala qala rajulun lin nabi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud ara'aita in qutiltu fa ayna ana? Qala fil janna. Fa alqa tamratin fi yadihi thumma qatala hatta qutila. Wannan hadisi ya ce daga Abdullahi dan Muhammad, daga Sufyan, daga Amr, daga sai ya ce sami a Jabir bin Abdullah, ya ji Jabir dan Abdullahi, Allah kara masa yarda, qala ce qala rajulun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ce manzo Allah ranar yaƙin Hudu, an je za a fara yaƙin Hudu, aka shirya, ya ce manzo Allah, yanzu a wannan yaƙin da muka zo in aka kashe ni ina zan je? Yana sane amma yana son mene? Yana son confirmation. Annabi ya ce da shi mene? Fil janna, aljanna zaka tafi kawai. Fa alqa tamratin fi yadihi, yana da wasu dabinai ke dan jefa a baki yana ci, sai ga wannan ai za su bata lokaci ma, sai jifa da su kawai gaba da bai ma nemi wani ya je ya ce wani gashi kai ka cinye ba, mu haɗu a lahira, kawai watsi da su yi a ƙasa kawai. Sun maƙatala hatta qutila, ya je ya fara yaƙi, yana sara yana suka har aka rinje aka kashe shi a wannan waje din. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Wannan su ne rijalun haular rasuli sallallahu alaihi wasallama. Malaci qala haddathana Ahmad bin Yunus qala haddathana Zuhair qala haddathana Amash an Shaqiq an Khabbab bin Arat radiyallahu anhu qala hajarna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama nabtagi wajha Allahi fawajaba ajruna ala Allah wa minna man madha aw dhahaba lam ya'kul min ajrihi shay'a. Kana minhum Mus'ab bin Umair qutila yawma Uhud lam yatruk illa tamratin kunna idha qattayna biha ra'sahu kharajat rijlahu wa idha qattayna biha rijlahu kharaja ra'suhu. Faqala lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam ghattu biha ra'sahu waj'alu ala rijlihi al-idkhira aw qala alqu ala rijlihi min al-idkhir wa minna man aynat lahu thamaratuhu fa huwa yahdibuha. Wannan hadisi daga Ahmad ibn Yunus, daga Zuhairu, daga Amash, daga Shaqiq, daga Khabbab ibn Aratti radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda. Shi ma na ga cikin as-sabiqin al-awwalun, awwalina awwaluna ila al-islam, suka musunta da wuri a cikin a tun a garin Madina. Makeri ne, mai gidansa wani ce mai bashi, wannan cikin manyan kafiran nan, na manta sunan shi kuwa, ya je ce ka bashi, biya shi bashin shi, ya ce a ba zan biya ka ba sai ka kafirce Annabi Muhammad ko kuma je lahira can, tunda kun ce akwai hisabi, Allah naku ne, sai ya kwata muku a can. Ina fatan fahimta. An yi manyan kafirai ko? Eh, shine Allah ce qul afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al ghaiba am ittakhadha inda ramani. Cewa aje wai sun annan ka tun da yana da kuɗi a duniya, an je lahira ma shi mai kuɗi ne, kuma ma ya kasa biya ga ai nan za su biya. Ina fatan fahimta. To shine Allah ce afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al ghaiba am ittakhadha inda rahmani kalla sanaktu ma yaqulu wa namuddu lahu min al azabi kuma wa narithuhu ma yaqulu yatina farda. Allah samu dace. To Khabab kenan ya sha azaba shi ma. Yace hajarna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallama nabtagi bihi nabtagi wajh Allah, ko mun hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna neman yarda Allah. Fa wajaba ajruna ala Allah, ladan ya tabbata a wajen Allah na hijira da muka yi. Wa minna man madha aw dhahaba lam ya'kul min ajri shay'an. Cikin mu da muka hijira da manzon Allah akwai wanda ya shuɗe, shine man mada, wanda ya shuɗe, aw dhahaba ko kuma ya riga ya tafi lahira, lam ya'kul min ajrihi shay'an, bai ci komai cikin ladansa ba, ma'ana sakamakon komai bai samu a nan duniya ba. Kana minhum Mus'ab bin Umair, daga cikin su akwai Mus'ab ibn Umair. Qutila yawm Uhud, shi Mus'ab bin Umair an kashe shi ranar yaƙin Uhud, lam yatruk illa namira, bai bar komai ba sai wani bargo nashi. A can ce burdatin ko nan namira da abu ɗaya ne, mai zane zane kenan namira din. Kunna idza gaddaina biha ra'sahu, Mun kasance idan muka rufe kansa, kharajat rijlahu, sai kafafuwan su fito. Wa idza ghuddiya biha rijlahu, idan aka rufe kafafuwan kuma, kharaja ra'u, sai kan shi ya fito. Fa qala lana nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da mu: ghattu biha ra'sahu, ku rufe kansa da bargon nashi, waj'alu ala rijlihi al-khira, sai ku sanya ciyawa tsauri akan kafafuwan nasa. Izkhir turin ciyawa ce mai kama da gamba, an fahimta ko? Kamar cewa gamba, ciyawa tsauri da ake ce haka, tana da kaifi, tana da tsini haka. Yau wato ce ku yayyanko ta wannan sai a sa kafafuwan nashi. Au qala, ko kuma shakka tana cewa alqu ala rijli min al-izkhir, ku jefa ciyawa izkhir a cikin kafar nasa. Kusan duk ma'anarsa ɗaya ko? Da alqu ala rijli min al-izkhir da waj'alu ala rijli izkhir. Sai ce wa minna, Khabbab ya ce kuma daga cikinmu man aina atlahu samaratu, akwai wanda ƴaƴan itatuwansa sun nuna. Al'ina'u shine nuna, ba bura ba ma, nuna, ƴaƴan itatuwan sun nuna. Fa huwa yahdibuha, yanzu haka yana cin ƴaƴan itatuwan nasa, ba wai ci haka na bantara a cinye ba. An cewa ne ya ci auduga ko ya ci barkono ko ya ci tarugu, me ake nufi? Ya kai saraji ya yi amfani shi ba. To shine ya hadibuwa, yanzu haka cikin makon da 'yan itatuwan sun nuna yana cin 'yan itatuwansa. Ma'ana yanzu wani an yi musuluncin an gama shan wahalar, yanzu kuma gashi har an kai ga kowa yana cin gajiyar musuluncin. Haka aka faru zamanin sai na Abubakar aka fara samun wannan abin. Baro son manzan Allah, kafarai sun sa rai tunda manzan Allah ya tafi shikenan, kamar yadda su Abu Sufyan suka tsammana, sun ɗauka an kashe manzan Allah kowa na shikenan an gama. Ina addini na Allah ne. Ana kashe manzan Allah, Abubakar ya tattaro, an so a yi tija-tija, amma Abubakar ya tsaya sai da ya tattaro mutanen gaba ɗaya. Kai, Allah saka wanda tije da alkhairi mala. Allah ka haɗa mu da shi aljannar firdausi, ba dan aikin mu, dan rahama ka ya Allah. Ina fata mun fahimci wannan abu. Duk tija-tijar da aka yi baro son manzan Allah, wallahi sai da Abubakar ya gyara ta, bai bar duniya ba sai da ya da komai akan hanya. Mun sha ba da wannan karatun da yana ga cin mafaloli da yawa da ke cin tare Abubakar. Bayan rasuwar manzon Allah an fara ya mutu, wane ne bai mutu ba, ya zo ce kai ya mutu. Ina fatan fahimta. Eh, to me dalili? Fara jawo masa ayoyi har sai suka dai tukuna. Kowa ya gamsu da wannan karatun, shikenan. To yanzu ai yanzu sun daina yin sallah, wajen za a je a naɗa khalifa, wane ne wane ne, ce kai tsaya, khalifa annabi ya ce a cikin mu yake, ko kuma Ansarawa mataimaka ne. Za a yi bayanin sai da ya gamsar da Ansarawa akan wannan maganar. Bayan an wannan, yan wasu ka ce sun yadda za su yi sallah ba su ba da zakka ba, wasu ka ce ba za su yi sallah ba, ba za su yi zakka ba, wasu kuma suka ce tun da ya mutu dama ya yaƙi yan uwan, bari mu haɗo runduna mu zo mu rama. Can kuma Ruma, Turawa su ma sun shirya kawo yaƙi, can Farisawa suna shirin kawo yaƙi, ga wasu kuma sun ce su ma annabawa ne. Ka Abubakar ya ga rikici. Wallahi aka haɗa mutum da wani sai ya gudu ba mulkin. Haka ne ko ba haka ba? To iya haɗo wannan abun, ko ba shi kaɗai ke da wannan falaba ba, dukkan sahabban nan ko suna da wannan aikin wallahi. Shi dai shine shugaba, don lokacin sai sun tija tija da shi tukuna, sai ta bayani sannan a gamsu. Musallan waɗanda aka ce ba suka ce ba su ba da zakka ba, ya ce su ya yaƙe su. Suka ce ya za ka yaƙi mutane su yi sallah? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai da aka yi musanyar dalili ya gamsar da suka ce ƙwarai kuwa mun gane, shiga gaba mu bi ka. Ya ce to na ga shirin munafunci a zukatansu, na ga makirci, mu je mu tare su kafin su zo. Ana zuwa kuma kamar an nuna mai suna nan sun to za su zo su kawo yaƙi Madina din. Su suka ce ba su ba da zakan ba. Jeshi Usama su ma Laraba mutanen Madina sabai suka ce ai yaro ne kaza, a canza a bari kaza. Bakar ya ce wallahi sai an tafi. Akai akai sai da dage a nan wajen suka sallama, nan ba yadda suka yi ba, kawai ya tsaya fi ƙarfin sai na matsayin shugaba. Su kuma da da'a irin tasu ta sahabbai suka sallama aka tawa. To ana ganin amma wala duk da aka fita ake cin nasara. Duk inda jeshi Usama ta ratsa sai Allah ya jefa tsoro cin sauran kafaran wajen gaba ɗaya. Nan da nan labari ya kaɗan to ai kamar ma ba a musu mutuwa ba. Kaga mutane kamar aljanu, mai gidan ku ya mutu amma ce kuna nan da ƙarfin ku. Haka tura kuma ya ce to shikenan, wanda suka ce su ma annabawa ne, ya ce aje a yi maganin su. Wani ya kira ma dan Abu Jahl shi ma lokacin ka kumanta ya musulunta shi ma. Kai, Allah ke da kayan shi jama'a. Allah ka samu gama, Allah ka samu cika da imani. Aka tura shi wajen ɓangaren su Musailamatul Kazzab, aka tura su wajen su Dalaiha, wasu aka Abubakar shi da sojoji can wajen, sai da aka gama da wannan fitinan Alkazzabuna tukuna duk suka tarkace, suka gudu, wasu ka dawo suka musulunta. Wancan tura kuma aka tura masa sojoji, Farisawa ma aka tura masa sojoji. Haba malam, wannan dija yayi, ina fatan fahimta. To duk wata tarka tarka ga maka a wannan waje fa sai da man sai da sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda, ya sa mata birki, ya dawo da mene? Ya dawo da mene? Ya dawo da musulunci akan hanyar, sai dawo da sauran musulmi gaba ɗaya akan yadda suke. To a lokacin shi ne tunda an samu wannan tarkata, an fara samun ganimomi suna zuwa, wanda suka ce ba su ba zakka ba sun juya sun dawo sun fara kawo zakka, to kuɗi ya fara zuwa. Da haka Abubakar a lokacin siyan fara wani ana kasabtawa mutanen Badar wai ana zuwa ana sai ka kana har gida, sai a kwankwasa gida, to ga kuɗin gwamnatin musulunci ya zo an gashi. Sai ce naka yau a cikin kuɗin da aka samu yau kana da naira miliyan 10. Wani sai an raba miliyan goma goma haka, tsofaffi ga naku, yara, matan sabai, 'ya'yan sabai, duk akan raba kuɗin. Amma sai shi Abokan yana da wani wata falsafa a wajen shi, duk musulmi kusan kai ɗaya yake ba su dukiya, rate ɗinsu da ɗaya ne kawai. Shi kuma Umar ya ce a ba zai yiwu ba, wanda ya yaƙe mu daga baya musulunta, ina fatan fahimta, da wanda ya je Uhud, ya je Badar, ya je kaza, da wanda ya kaza, ya zama iri ɗaya. Abubakar ka gyara, ya ce ina ai idan Allah suke wancan, Allah zai biya su a lahira, wannan kuma dukiya ce sai dai araba daidai. Umar ce to ai daga cikin fi za aka da aka yi ta musayin dalilai, Abubakar bai sauka ba, Umar bai sauka a ra'ayin shi ba. Ka san ana tsaye samun haka ko? Kuma kowa mai gaskiya ne. Shi yasa Abubakar, Umar na hawa mulki ya ce to shi ya canza polisin Abubakar, sabon polisi shine kowa za a bashi gwargwadon ƙoƙarin da ya cin musulunci. Da haka yanzu kai Malam Jibir za ka ci albashin ɗan Darul Hadis ne, kai za ka ci, kai cameraman ne, za ka ci best menene, za a haɗa maka da yawa. Eh mana, injiniya ne gashi ne, sai aka sai ga an baka yau an ƙaro wani na mene na kaza, sai ga an tatturo maka, sai a ce to gaggana ayanka kuma yan sahabai. Kai ai shi sa kafiran duniya ba su taɓa da a practicing Islam ba ne, sai dai musunci fi ƙarfinsu, saboda kun jin da adalcin yake malam. Wannan kuɗin da suke dannewa su haye kai, su da yayansu da matan suna hawa manyan motoci, suna gasar siyan private jet. To ba su yadda ba, dan ba haka za a yi ba. Kuɗi ne na al'umma, za a raba su, za a yi shan zuwa ga al'umma ne. Albashin da aka gwamka maka matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa ko minista shine za a baka. Amma ita gwamnatin musulunci ba ta baka aiki kuma ta sa ka a ƙaƙanikayi. Misali, ka ba mutum laccara, ka ce kuma albashi ɗaya zai ci, albashin shi kuma duka 350,000 ne ko 400,000. Ina fatan fahimta. Yana da 'ya'ya guda biyar a jami'a, kuma shi zai biya masu kuɗin makaranta. To ya zai da rayuwa wannan abu? To amma musulunci baka ke maka baka aiki, za a fidda maka abu kaza, za a fidda maka je kun tarihin sai na Umar, duk abin da zaka buƙata gwado wanda zaka rayu za a tattala maka shi. Kuma na ga bature shi ma haka ya ringa a lokacin yana a ƙasashen da kuma nan ma da ya mulki a Najeriya. Amma yanzu abin ya canza. To su suke danda kuɗin shine wasu 'yan sama. To a musulunci babu wannan danda kuɗin. Yawwa, Allah sa mu dace. Allah ka nuna mutanen duniya adalcin musulunci jama'a. Eh, daga nan za mu gane demokuraɗiyya tsinanniya ce, karuwa ce, ba abu abi ba ce. Allah wallahu musta'an. To zan kuma ci wannan hadisin, muhallin shadi shine Mus'ab an kashe shi a Mina a yaƙin Badar. Allah ƙara masa yarda. Sannan kuma kun ji cewa ka yi haƙuri don kana bin Allah, lalle in Allah ga dama zai Musa ma tun a nan duniya. Sannan ka ɗauka kuma cewa fa dole kuma sai Allah masa ya maka, Allah zai ƙyale ka, mai yana maka tattali a lahira ne, kamar da aka Mus'ab ibn Umair da wanda Umar da wanda Khabbab yake cewa minna man madha wa lam ya'kul min thamari shay'an min thamarati shay'an. Cikin wanda sun mutu ba su ci komai a cikin ladan aikin su ba. To ka iya kai tai kuma Allah bai ga dama ya baka annaba, wataƙila ma an baka duniya lalacewa za ka yi, sai Allah ya hana ka duniya din dan ya tattala maka lahirarka. Allah da yin haka. Sannan ku sani jama'a, ba a yin aikin addini saboda duniya. Ka ce to ai mun ji cewa sahabbai ma da suka yi wa Allah da'a daga ba kowa ya samu arziki da kaza, to ni ma bari in yi saboda in samu arziki. Ba a yin haka, kuskure ne haka. Malam Muhammad ibn Abdul Wahab da ya kawo cikin littafin sa Kitabu to ya ce yana ga cin shirka ma. Iradatul insani bi amalihi ad-dunya, mutum ya zama aikin Allah yake amma duniya yake nufi ya samu don aikin Allah din, to ya zama yana ga cin shirka.
مالك قال أخبرنا حسان بن حسان قال حدثنا محمد بن طلحة قال حدثنا حميد عن أنس رضي الله عنه أن عمه غاب عن بدر فقال جبت عن أول قتال النبي صلى الله عليه وسلم لئن أشهدني الله مع النبي صلى الله عليه وسلم ليرين الله ما أجد. فلقي يوم أحد فهزم الناس فقال اللهم إني أعتذر إليك مما صنع هؤلاء يعني المسلمين وأبرأ إليك مما جاء به المشركون. فتقدم بسيفي فلقي سعد بن معاذ وقال أين يا سعد؟ إني أجد ريح الجنة دون أحد. فمضى فقتل فما عرف حتى عرفت أخته بشامة أو ببنانه وبه بضع وثمانون من طعنة وضربة ورمية بسيف. مالك يجي أبي سهم ya ce Hassan dan Hassan ba shi hadisi daga Mama dan Alha daga Humay daga Anas, Allah ƙara masa yadda. Yace anna ammahu, baffansa, wato wan uba ko kanin uba, gaba an Badarin, baya nan aka yaƙin Badar. Faƙala da ya dawo waje labarin yaƙin Badar sai yake cewa gibtu an awwal qitalin nabi sallallahu alaihi wasallama, bana nan, ban halarci yaƙin farko da manzon Allah ya da shi da kafirai ba. Amma la in ashhadani Allahu ma annabi sallallahu alaihi wasallama, idan har Allah ya halarto da ni ya bani ikon shahada na halarci wani yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la rayanna Allahu ma ujiddu, Allah zai ga abin da zan yi. Ina fatan fahimta turka shi. Eh, in Allah kai mu, Allah zai ga ƙoƙarin da zan yi. Falake yawm Uhud, ranar yaƙi Uhud sai ya haɗu ya samu halatta mene falake ya fashe da yawm, sai ya halarci yaƙin Uhud. Fa huzimal muslimuna, sai musulmi suka yaƙi ya karye masu. Faƙala sai ce Allahumma inni a'tadiru ilayka mimma sana haula'i, ya Allah ina kawo hanzari na zuwa gare ka ga abin da waɗannan suka yi, ya'ani musulmi, na girma musulmi, ma'ana yana aibata musulmi guduwa da suka yi, shine ya Allah ba ruwa na a cikin wannan abin da suka yi. Wa abrau ilayka mimma ja'a bihil mushrikuna, sannan ina barranta gare ka da abin da mushrikai suka zo da shi na ƙoƙarin su na karya addinin Allah. Fataqaddama bi sayfihi, sai ya shiga gaba da takobinsa. Falake Sa'ad ibn Mu'adh, da ya shiga ana tafiya sai ci karo da Sa'ad ibn Mu'adh. Shi kuwa Sa'ad ibn Mu'adh shugaban cikin kabilun Khazraj ko kuma Ausawa, in ba na cikin Aus, kabilar Aus ne, kun fahimta? Wanda yana ga cin sabat, wannan shine aka kashe shi a yaƙin Ahzab. Annabi yake cewa sai da al'arshi Allah ta girgiza. Mun kanta a cikin Bukhari da kunan wajen. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma duk da wannan tabbatuwa tashi a ranar Uhudu shi ma sai da ya gudu. Ina fatan fahimta. To ya zo ya karto a guje, sai wannan Anas bin Nadar, sunan shi kawun Anas, Anas ibn Nadar, ya kewo sai gan shi, Sa'ad ina zuwa kuma? Sai ce to sai ce to inni la ajidu rihal jannati dun Uhud, ni kuma ina jin kanshin aljanna ne bayan dutsen Uhud ɗin nan. To da gaske malamai suka ce in ma kanshin hisiyan ko kuma anawiyan. Hisiyan kama Allah ya ga dama ya ƙara mai ƙarfin zuciya sai ya ringa jin wani ƙanshi saɓanin abin da ya saba, sai ya fahimci ƙanshin aljanna din ne. Ina fatan fahimta. Kaga ai ba tsayawa kenan. Ko kuma kamar ɗan kace wasu ba suka ce a yadda ya yi imani da abin da Allah ya faɗa, annabi ya faɗa game da sakamakon aljanna ga wanda ya mutuwa shahada, shine abin ya zana tunaninsa, ƙwaƙwalwarsa ya zama ya narke mai a jiki har yake jin wannan ƙanshi ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. Wannan duk mutane sun san haka na faruwa malam. Ka je ka samu gidan duniya masoya ka tambaye su irin wannan abin. Wani idan ya rasa masoyi shi malam, in yanzu tana magana sai ya ɗauka mata wancan masoyi ce. Ina fatan fahimta. Misali Zulai ce, Zulai kuma aure da ita, sai da ya ta ce assalamu alaikum da sai ce in Zulai ce. Shi sai goma ganin ba fa wasa ba ne, ana samun haka ba gaba ɗaya.
Ya hadisi wanda kanwan Khadija ta ce ko Annabi ya ce inna hala.
Eh. To ka gani inna hala mun kanta shi ma'anan. Ina fatan kun fahimci wannan abun. So ana samun suka ce to irin wannan imagination ne da believing, ya imani ya son ta abun kawai sai faɗa, amma zahir abun ba abun zai samu ji tawili akai, tunda ya ce da inni la ajidu rihal janna duna uhudin, ina jin kanshin aljanna bayan dutsen Uhud, to yana jin kanshin nata. Famada sai shuɗe ci gaba, faqutila aka kashe shi. Fama urifa hatta da aka she ba a iya shi, fama urifa Ba iya gane shi ba saboda kace-kace da aka mai. Hatta arafatu uktuhu bi shamati, sai wata ƴar uwarsa ce wajen gashin goshinsa kansa ta iya gano shi wannan, au bi banani, ko kuma da ƴan yatsunsa shine ta iya gane to wannan shine Sa'ad. Wani irin wulakanci ne malam, ka kashe mutum sai ka yanke fuska, ka caccaka fuska hatta ba za a gane mutum ba, an caccaka jiki haka. Sai ce fa wajen fa bihi bad'un bid'un wa thamanu min danatin wa dabratin wa ramin bisamin. Muka samu wajen suka da yanka da sara da harbi wajen guda 80 da wani abu a jikinsa. 80. To ina ne ba yanka ba kenan a jikin? Guda 80 ko ina an caka caka da shi kenan. Jawa kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Malin shadi na yaƙin Uhud ko? Malin ce qala haddathana ma حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا بن شهاب قال أخبرني خارجة ابن زيد بن ثابت أنه سمع زيد بن ثابت رضي الله عنه يقول: فقدت آية من الأحزاب حين نسخنا المصحف، كنت أسمع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقرأ بها، فالتمسناها فوجدناها مع خزيمة بن ثابت الأنصاري. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله، ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا، فالحقناها في سورتها في المصحف. Wannan hadisi dai an samu shi daga Zaid ibn Thabit, Allah ƙara masa yadda. Yace annahu shi Kharija ɗa ne na Zaid ɗan Thabit, yana ga cin fuka au sab'a a cikin labarin usul fiqi ko. Yace annahu sami'a Zaid bin Thabit, ya ji babansa Zaid ɗan Thabit radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, ya kule yana cewa faqattu ayatan min al-ahzabi, na rasa wata aya cikin suratul ahzabi, ina neman ta ruwa a jallo. Abin da ya kamata gani shine shi wannan Zaidu ibn Thabit din shine mutumin da aka wakilta in charge na compilation na haɗa Ƙur'ani waje guda ɗaya. Kun fahimta? In za ku tuna lokacin da aka je yaƙin Yamama, yaƙin Yamama yaƙi ne da aka yi tsakanin musulmi a zamanin Sayyidina Abubakar da wannan kafirin wanda ya da'awar shi ma annabi ne, shine Musailimatu al-Kazzab. To garin Yamama, Yamama sunan gari ne, ina fatan fahimta. Can biladu wato garukan su kenan. Can aka je annabi ya tura, sai na Abubakar ya tura kwamanda, suka je can a ritsa shi a can wajen. To tun da garin su ne zaka an sha wuyan yaƙi din. Har sai daga baya sai na Abubakar, to shi Khalid ibn Walid yana can wajen yaƙi ga wajen su Ɗalatu banu abin nan Banu Tamim. Can ya je shi kuma daga can ne sai na Abubakar ya tura mai da leta. Dama ashe dama sojoji ba sa zama waje ɗaya kenan. Da haka matar soja sai ki haƙuri kenan, ko ba haka ba? Yi da mana. To haka kenan, yana can fa biladu Bani Tamim, Abubakar aka mai takarda, to kai ka ɗauka kuma daga nan ka tafi biladu Yamama, ka ja sojojinka, ka ja zuga a tafi can. In ka je sojojin da ke can kai ne in charge kai kuma yanzu. Haka aka je aka taru wannan, ya je ga yaƙi malam, ga sojoji bila aladin su kuma ga sanan. Amma Khalid ya iya kai hari da hannu, ya kai hari da ƙwaƙwalwa. Ina fatan fahimta. Da haka ya zauna ya tsara yaƙin, aka je aka fara, aka yi gumurzu, an kashe sahabbai da yawa a wajen, da yawa sahabbai an kashe su. To da haka musulunci ya ɗaukaka. Allahu akbar. Shikenan da baya da Khalid zo sai ya ce to tun da yaƙi na zama ka bar kowace ƙabila a raba ta. Hausawa, Kanawa ku ware, zage-zage ku ware, kowa aka ware aka ba su ta a ce aga wanda su gudu. Ina fata an fahimci abin nan. Kaga wani strategy ne na yaƙi. Ina musamman a lokacin da su suna gudun abin kunya, amma mu ne na san yanzu gudun za a yi wallahi. Ina fata an fahimta. A to yanzu ba kawai mutane suke ba kansu uzuri ba kawai, ko da uzuri ko ba uzuri ba, muna ba kan uzuri yanzu a rayuwa. Yawwa, a zama zage-zage za su tsaya ba su je ko ina ba. Yawwa, mutanen Shehu ba da aka je aka fafata, hasakwatawa guduwa za su yi ko Alhaji Bello. Allah samu dace. Da aka fafata shi ne fa. To a wannan yaƙi shine aka yi kisa, an kashe musulmi sosai. Amma dai wannan strategy da aka yi da mata da ke gefe suna jiho sa Musa, in ka zuwa gudun mata je jefe ka, to haka dai sai da aka ci nasara. Khalid din sai da ya kai ga shi ya fiddare da rayuwa ma, dan sai da ya tsindim cikin kafiran, amma sai da Allah fito da shi.
To a wannan yaƙin shine aka kashe manyan-manyan mahaddata Alƙur'ani, shine yaƙin Yamama. A wannan yaƙi a cikin su Salim Maula Abi Huzaifa da su waye, shi Abu Huzaifan shi ma a ranar a kashe shi, su Abdullahi ibn Suwaid, manyan-manyan sahabbai mahaddata Qur'ani fa aka kashe su da yawa. To da labarin ya zo Madina, shine hankalin sai na Umar ya tashi. Kagan da ake shugabanni masu hangen nesa kenan. Ya ga to mu da yaƙin nan ba daina za mu ba, musuluncin nan ana ya kashi, muna yaƙan masu ya kashi ne, ba fa za a daina ba, kuma dole sai an mutu. To idan muna tura sojoji yanzu ana samun yan ƙauya suna haɗa mu ana kashe manyan sabai masu da Ƙur'ani, kar a zo wata ranfa a nemi Ƙur'anin ba shi. Shi ne sai da Umar ce samu Abubakar cewa, "Abubakar, eh, ka tara ka samu a haɗa Ƙur'ani waje guda ɗaya." Abubakar ya ce, "A'a, kai ko Umar, Annabi bai haɗa Ƙur'ani waje ɗaya ba, ni in haɗa? Ta yaya za a yi wannan abu kuwa?" Umar ya ce, "Wallahi innahu khairun, alheri ne." Ka duba kisan da aka yi mahaddata Ƙur'ani a yaƙin Yamama. Abubakar ya ce, "To kai, to a kira sahabbai." Wa amruhum shura bainahum. Aka kira ahlul hal wal aqd, wanda ƴan masu faɗa aji, aka tara su. To kun ji ga abin da Umar zo da shi. Su ma Allah suka kawo masa da Umar ya fahimta. Da ƙarshe sannan Abubakar shi ma ya fahimci, eh, to hakan maslaha ne. Shine aka ce to yanzu ai kwamiti ne, wa za a ba kwamitin haɗa wannan Alƙur'ani ɗin? Kai Umar, kai ka kawo shawara, kai za ka kawo yadda za a yi. Ina fatan fahimta. Umar ya ce to shi yana ganin Zaidu bin Thabit ɗin nan ba an sare ne, kuma yana ga cewa sun hada Qur'ani tun manzo Allah na da reda ba. Sannan kuma ardatul akhira, bita ta ƙarshe da aka manzon Allah yana nan aka yi. Sannan kuma shabul laqinun fadinun, mutum ne mai basira da natsuwa da hankali, ba mutum imaninsa. Wato kagan za a ba mutum aiki sai an kalli qualities kenan. Ina fatan fahimta. Shine sai duba sai ce a bashi. Sabai suka ce, "Eh, lalle abin da ka faɗa ka ne, a kira shi." Aka kira Zaidu, ya gan shi dan yaro cikin su. Shi to lafiya, laifi na yi? Za ka ci laifi kai ba, za a haɗa ka, za ka al'umma manzan Allah wani aiki ne. Menene? Aka ce haɗa Ƙur'ani da ce ka shi ba zai iya ba. Ka ce ai ko sai ka yi. Ya ce ya gara a ɗora mai dutsen Uhud da wannan aikin da aka bashi. Aka bashi gallan yadda zai yi. Shine ya jefa wannan aiki ba dare ba rana da 'yan kwamitinsa. Ba wai ba hadda Ƙur'anin ba ne, shi ma ya haddace, amma abin da ka haddace kuma ka zo da shi a rubuce. Ina fatan fahimta. Sai an zo da shi da 'yan kwamiti sun tantance, eh, wannan shine ke kan musulmi kuma shine a rubuce, sai a samu sai haɗa, ana ta haɗa, ana ta haɗa haka. Sai da suka haɗa Ƙur'anin gaba ɗaya, shine sai ne wata aya a rubuce babu, amma ya haddace, duka sabai sun haddace, bai samu a rubuce ba. Shine fara yawo kuma yana sacin ina zai samu da take a rubuce din. Ba haka kurin aka haɗa Ƙur'anin ba masussuka. Na fatan fahimta. Ba kawai rana ɗaya kawai aka gan shi ba malam, in ba baka san da aka yi ba. Aikin waɗanda kake zaga ne ka zo ka gan shi haka ɗin. To shine ke cewa ko sai ke cewa faqattu ayatan min al-ahzabi, sai dai nemi wata aya a cikin su azabin samu ba. Hina nasakhnal musafa, lokacin da muka kwafe musafi na farko da aka yi azaban Sayyidina Abubakar. Kuntu asma'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u biha, na kasance ina jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan aya din. Faltamasnaha, muka neme ta, fawajadnaha, sai muka samu wannan aya din ma'a Khuzaimatu ibn Thabit al-Ansari, tare da wani sahabi mai suna Khuzaima ibn Thabit al-Ansari. Ita ce ayar minal mu'minina, Allah ce cikin mu'minai rijalun, akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gazgata wa Allah alƙawarin da suka yi masa, sun alƙawari kuma sun cika. Faminhum man qada nahabahu, cikin su akwai wanda ya cika, ya gama alwashin da Allah. Annahab shine annazar ko al'ahad, alƙawarin da yawa Allah to ya cika cikin su din. Ko mu ci wani abun ko sai ya ce wa minhum man yantazir, cikin su akwai wanda ba su cika ba, amma suna nan suna jira lokaci yi, su ma Allah gaskata abin da suka yi. Fa alhaqnaha fi suratiha min al-musab, sai muka hada ta a cikin surar take cikin wannan aya din, cikin musafin Qur'ani da muka hada. Lokaci ya kure, sai in Allah kai mako na gaba. Abinda muka yi Allah ka barakun, Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.